Ya sai ina da tambaya.
So akan maka lawa, menene tambayar ka?
A tambaya ta game da rayuwar 'yan mata da samari wanda sun ɗau zubar da ciki ba wani abu ba, ko shi saurayin ya ɗau nauyin budurwarsa a zubar da ciki, ko shi likitan ya zubar da ciki, ko matan aure wanda ba sa son haihuwa sai su samu ciki, sai ka ga mace ta je ta zubar da ciki. To ba su ɗauke shi a kisan kai ba, shi ne nake da tambaya a kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zubar da ciki, abortion, a sa almakashi a cikin matar da take da ciki, a dinga daddatsa ɗan cikinta gaba-gaba, ko a sha wani sinadari na Hausa ne ko ku a'a na Turanci ne, maganin cikin da ake da shi, cikin da mace take da shi ya zube. Wallahi summa tallahi ba shi da maraba da ɗaukan makami ka kashe mutum. Ba shi da bambanci da kashe mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda aka binne su, ‘'ya'yan da aka binne su, da ‘'ya'yan da aka zubar da cikinsu, da ‘'ya'yan da aka yi abortion, aka tsinka gaɓoɓinsu daga ciki aka cire su, da 'ya'yan da aka haife su aka je aka yarda su a juji, aka jefar da su a kwai, aka zubar da su a wulakantaccen waje har suka rasa rayukansu, sai Allah Ubangiji ya sa an tashe su ranar gobe alkiyama. Da kai likitan da kai abortion ɗin aka zubar da cikin, da kai saurayin da kai cikin ko kuma ka ɗauki nauyin zubar da cikin, da ita kuma matar ko yarinyar da ta lamunce aka yarda aka je aka zubar da cikin jikinta, sai Ubangiji ya sa an tattara wa'annan rayukan da aka kashe gabaki ɗayansu, an tashe su ranar gobe alkiyama. Sai Ubangiji ya ce: bi ayyi zambin qutilat, me suka aikata, wani zunubi suka yi aka kashe su? Ubangiji zai tambayi mai aikata aiki irin wannan tsakaninsa shi da shi. Wutar jahannama ce a fuskar shi wanda ake tambaya za ta laso shi. Hannunsa na dama mummunan aikinsa ne, daga shi sai ubangijinsa. To a wannan ranar ne kai da kake wucewa gaba ka ba da kuɗi a zubar da ciki, ko kuma ke da kike cikin gidan aure saboda kina da buƙatar family planning za ki taƙaita haihuwa ki zubar da ciki, ko ke wacce za ki zubar da ciki da kanki don gudun kunyar duniya, ko kai likitan da za a kawo maka a biya ka ɗan wani abu na hikim Nana na duniya wanda ba zai iya biyan buƙatar ka ba, Ubangiji zai tambaye ka, sai ka gaya masa dalili ko ku gaya masa dalilin abin da isa kuka kashe wannan rayuka. Inda masifar take, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: man qatala mu'minan muta'ammidan, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban aliman. Da ganganci, da ganganci kai kisan kai, ka kashe mu'mini. Duk ɗan da yake ciki aka kashe shi mumini ne. Duk ɗan da yake ciki aka kashe shi mumini ne, ko ɗan kafira ne mumini ne. Domin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce duk ɗan da za a haifa yulid alal fidarati, ana haihuwarsa ne akan sunnar Manzon Allah. Sai dai a samu cewa iyayensa su mai da shi ba Yahude ko su mai da shi ba Nasare Ko su mai da shi ba majushi, amma mumini ne. To man qatala mu'minan muta'ammidan, ji Allah, wanda ya kashe mumini ina mai ganganci, fajaza'uhu jahannama, dan wutar jahannama ne, khalidan fiha, madawwami a cikin ta, ba zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anhu, ya tsine masa, wa adalahu azaban aliman, ya tanadar masa azaba wacce take mai radadi. Ban san yadda mutane suke ɗaukar azabar Ubangiji ba. Ban san irin sha'awar da ransu ike yi da jin daɗin duniya suke manta abin da Ubangiji ya tanada ranar gobe kiyama akan wanda suka saba masa ba. Akwai wata gagarumar masifas. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa man qatala nafsan, wanda ya kashe rai ɗaya, rai ɗaya, faka annama qatalan nasu jami'an, kamar duk mutanen duniya ya kashe. Wannan bakin da baya ƙarya na manzan Allah ya faɗi haka, kai ka san wannan magana tabbatacciya ce. Abinda Allah zai rubuta masa tamkar wanda ya kashe duniya gaba ɗaya ne. Haka nan mana haya nafsan, duk mutumin da ya raya wata rai, haka annama hayan nasu jami'an, kamar ya raya mutane ne gabaki ɗaya. Me zai hana ba za mu yi haƙuri da kwaɗayin duniya ba, ba za mu yi haƙuri da san ranmu ba, mu ki aikata zanar da za ta haifar mana da haihuwa? Me isa ba za mu haƙura da jin daɗi ɗan kaɗan da zai haifar mana da bala'in da ba zai ƙare ba? Idan ta faru an samu cikin, me zai sa ba za a yi haƙuri ɗan da aka haifa a bashi a sararin duniya ba? Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya aikata wani mummunan aiki wanda hukuncinsa a cikin addinin musulunci a yanke wuyansa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo ya gaya mana za mu yanke wuyansa. Idan ku yi shiru ya rufe asiri, ya rufa kansa asiri, ya bar abin tsakaninsa da Ubangiji bai tona ba, ya tuba zuwa ga Ubangiji, to ganin damar Allah ne ya yafe masa. Yafiyar da Allah yake wa bayinsa ba kankanuwa abu ba ce. Me isa ba za a yi haƙuri da 'ya'yan a ƙyale su a tuba ga Allah a rungume su a matsayin 'ya'yaye ba? A bar abun in tun da manzo Allah ya gaya mana ya bari yana cikin mashiyar Allah. Addinin musulunci na namu addinin musulunci ne dan rufin asiri ba tonan asiri ba. Wallahi summa tallahi zaka iya cin albarkacin ɗan da kai na lalata na zina, ka ci albarkacin su a duniya, ka ci albarkacin su a lahira, domin Allah da ya halicce ka ba butulin sarki bane. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama wata irin al'umma ce da Allah Ubangiji bai taɓa halitta irin ta ba. Ko ƴaƴa nawa ka haifa, ko nawa ka haifa a zina, daga yau daina ka gani, ka tuba, kar ka saki, ka bar su su rayu, kai tuba wanda yake sahihin tuba, ka ga ya za ku da Allah gobe alkiyama. Wallahi duk duniya ba mai ji, duk duniya ba mai ji, a lahira ma ba za a ji ba. Kuma wallahi Allah sai ya saka aljanna, domin kuma Annabi Muhammadu ba al'umma banza bace. Mu tuban jira yake, jira ake yi abin da za a tuba sannan a yafe mana. Saɓanin wasu al'ummatan, saɓanin wasu al'ummatan. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji sawaka. Idan mun san muna cikin irin wannan halin, ni da kai mun san muna cikin irin wannan halin, to maza mu tuba ga Ubangiji. Kuma ɗan da aka haifa ko wane ne shi, ko wani iri ne shi, ka bar shi a cikin ƴaƴayenka, ka bar shi a cikin danginka, bar shi a cikin zuri'arka, ka ga yadda za ku yi da Allah. Allah kai mana gafara, Allah ya mana rahama.